Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
A shiga nan a fita nan, a shiga nan a fita nan. Akwai guraren da ya je duk ya ja hankalinsa wajen fidda zakka. Sannan kawai cikin dare sai wutar daji ta tashi cikin gonaki. An kuma riga an yi aiki, an yi girbi, kowane abinci yana gona. Wutar ta taho cikin dare ta bi yadda ka san sata ake a fili, haka ta yi ba kowa. Duk wanda ya fidda zakkar ta kauce wa gonarsa, wanda bai fitar ba ta cinye gonar gabaki ɗaya. Nahiyar kaf haka ta yi musu. Da safe aka tashi aka tadda duk wanda ba su fidda zakka ba sai toka, wanda suka fidda zakka ko tsallake ba abin da ya taɓu. To kaga wannan ya yi musu ne tun farko. Shekara tana dawowa kowa ce ake yaushe za a fidda zakka. To an yi ƙoƙarin fidda shi. Allah ya nufe su da alheri sai wannan a duniya suka gani.
Wa iza arada Allahu bi abdihi sharra amsaka anhu bi zambihi hatta yuwaffa bihi yawm al-qiyamati.
Yawa. Wa za arada Allahu bi abdihi sharra, idan kuma Ubangiji ya nufin kishiyar haka ga bawansa, amsaka anhu bi zambihi, sai kama shi da zunubinsa, sai shiru, ba zai taba shi ba, sai ta lafiya ta komai ba abin da zai same shi, hatta ya wafa bihi yawmal qiyama, har sai ya zo da shi ranar alkiyama da zunuban gabaki ɗaya. To a lokacin zai kama shi. To alheri bai samu mutum ba kenan. Shi yasa za ka ga mutanen da suke tsoron irin wannan. A cikin tarihi da sira na Annabi alaihi salam akwai wata baiwa Allah da Annabi alaihi salam ce da mahaifinta yana son ya aure ta, sai mahaifin ya ce kaga ko bata taɓa rashin lafiya ba, sai ce to a rabu da ita. Shi ya ɗauka gwaninta yi, ɗan duniya zai ɗauka kyau, abu ne mai kyau, amma wanda yake san Allah ba zai yarda da wannan ba. Sai Annabi ce a'a, ba zai aure ta ba tunda ba taɓa rashin lafiya ba. A cikin hikayoyi sai akwai mutumin da shi ma suna zaune da matarsa, bai taɓa rashin lafiya ba, abin da ya taɓa samunsa. To matar ta kirki ce, ba 'yar duniya ba ce. Da daga haka sai ta kai shi ƙararsa gaban alƙali, ta ce tana ƙarar mijinta akan wani saboda bai ta yadda da su ba. Ana zuwa ana kai masa sammaci sai gabansa ya faɗi. To dama wannan take so, sai gabansa ya faɗi. In gabansa ya faɗi kaga musifa ce ta same shi, to sai a kankare zunubi. Amma tana tsammanin, tana jin tsoro ko Allah riƙe shi sai ya mutu. Ya tafi gaban alƙali a hanya sai rafsa tuntuɓe, sai babban ɗan yatsan sai fashe, har naman ya fito bayan jini. A haka ya ƙarasa gaban alƙali. Ana zuwa ta ƙafar tana wannan, aka miƙe a kan me, sai ta ce ta janye ƙarar. Abin da ya sa daman ta yi ƙararsa, ta ga bai taɓa rashin lafiya ko ta asara ko na bana tashin hankali da zai same shi ba. Take jin tsoron kada Allah ko ƙyale shi sai ya mutu zai kama shi. Ta san in ta kai ƙararsa aka kai masa sammaci gabansa zai faɗi, to zai samu kankarar zunubi. To ya faɗin kuma gashi ya yi rauni, kaga ta burinta ya cika, ta janye ƙarar. Amin.
Wa fi hadisin akhara idza ahabba Allahu abdan ibtalahu la yasma'
Tadarru'ahu. A cikin wani hadisin kuma yana cewa idza ahabba Allahu abdan, idan Allah ya so bawa, ibtalahu, sai ya jarrabe shi, li yasma'a tadarru'ahu, idan ya ji kaskantar da kansa. Lokacin zai ta addu'a, yana ta addu'a, shi kuma Allah daɗin addu'ar yake ji. In aka ƙyale shi ba wata taɓawa sai ya ɗaukur tafiyarsa ba ruwansa. To ana son sa sai a dinga matsa shi, ana matsa shi zai dinga addu'a. Uban yana so ya ji muryar, yana so ya ji yana addu'ar, to soyayya ce.
Anna kulla man
Wa haka Samar Kandiyu ya hakaito.
Anna kulla man kana akrama ala Allah ta'ala كان بلاؤه أشد.
Ya ce ashadda, ya ce an hakaito cewa anna kulla man kana akrama ala Allah ta'ala, duk wanda ya zama mai girma ne a gurin Allah, kana bala'uhu ashadda, to bala'insa sai ya fi tsanani.
كي يتبين فضله.
Domin falalarsa ta fito fili a gane.
ويستجيب
Wasu ba sawaba, kuma ya cancanci samun lada.
كما روي عن
Luqman an kamar yadda aka rawaito daga Luqman al-Hakim.
أنه قال يا بني.
Shine ya ce ya bunayya, ya ɗana, az-zahabu wal fiddatu yuktabarani bin nari, da zinare da azurfa ana dantance su ne da wuta. Yuktabaru bil bala, shi ko mumini ana tantance shi ne da bala'i. In ka ɗauki zinare ka sa shi a wuta, shine za a fidda tsatsa. Haka ita ma azurfa a fidda tsatsa, amma ba a sa a wuta ba, ba za a iya ganewa ba. A fidda tsatsa, a fidda haƙiƙanin zinara, a fidda tsatsa, a fidda haƙiƙanin azurfa. To haka shi ma mumini sai da bala'i ake gane mumini ko kuma wanda ba mumini ba. Amma ana zaune ba bala'i, kowa mumini ne, waliyi ne ma. Ƙwarai kuwa ana cikin sanyin inuwa, amma an bala'i ya to aka yi tankaɗe da rairaya, sai halin kowa ya fito. Wata rana a Dr. Abdulhamid Kishk, inda masallacinsa yake a nan Misra, kusa da inda ake sai da kifi ne, sai dinga jan hankalin 'yan kasuwa da suke gurin akan kulawa da sallah, musamman ta asuba. Yana jan hankali, yana jan hankali, shikenan sai wani daga cikinsu baya zuwa sallah, sai ce yau dai in Allah yadda zan zo sallah asuba. Sai ya fito sallar asuba, da ya gama da ya koma ɗakinsa sai tara an masa kat, duk abin da yake ciki an yashe, barayi sun kwashi. Dama yana koma yana gani bai tsaya ko ina ba, a fusace sai da gurin liman. Ya tawo da fushi, liman kai kace dinga zuwa sallah da asuba, gashi na je yanzu an yashe ni gaba ɗaya. Sai ce masa hukuma za ta ɗau aiki in ka ce mata kana da satifiken na makaranta kaza, ko kuma wani kamfani zai ɗauke ka aiki, ka ce kana satifiken na makaranta kaza, da baki za ka faɗa ko sai ka kawo satifiket ɗin kuma original ba ma photostat ba. Yace sai na kawo kana original ɗin certificate, sannan aka duba aka ga shi ne sai a bani aiki. Sai ce to kai ma yau haka Allah ya maka jarraba kai ga original ɗin imaninka. Ya ce algafarta malam, ko zan je a dinga yashe kaya na kullum, na yi alkawari zan ci gaba da zuwa sallah. Ya gane jarraba shi ake.
وقد حكي أن ابتلاء يعقوب بيوسف كان سببه التفاته في الصلاة إليه.
Wato an hakaito cewa anna ibtila'a Yaquba bi Yusufa, bala'in da ya samu annabi Yaquba alayhi salamu akan annabi Yusuf, kana sababuhu iltifatahu fi salatihi ilai, dalilinsa ko sanadinsa shine waiwayen da yi a sallah ga annabi Yusuf alayhi salam. Yusufu na'imun, annabi Yusuf alayhi yana bacci mahabbatan lahu, saboda yana ƙaunarsa, yana cikin sallah sai dan haka ya kalle shi. To saboda hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina.
بل اجتمع
Wakila wata fada aka ce sama a yawon huwa ibnuhu Yusufa
هو على أكل جمل مشوي وهما
yadhakani.
يضحكان.
An hakaito cewa da shi annabi Yaqubu alaihi salam da ɗansa Yusuf alaihi salam sun haɗu wata rana ala akali hamalin, a bisa cin naman ɗan rago, wato rago ne ƙarami shine hamal mashawi wanda aka soye shi. Wahuma yadhakani, suna ci suna dariya.
وكان لهم جار
Lahum jarun yatimun, amma suna da wani makoci wanda yake maraya.
فشم ريحه.
Sai ya ji ƙanshin soyayyen ragon nan.
واشتهاه.
Kuma ya yi sha'awa, ya wato sha'awarsa ta kama shi, sai kanwa Ta naman ta kama, wa baka, sai ya kuka.
وبكى. بكت له جد
Iddatul lahu ajuzun, Sai kakarsa tsohuwa ita ma sai ta fashe da kuka libuka'ihi, saboda kukan yara. Da yaron ya fashe da kuka, ita ma sai ta fashe da kuka. Wa bainahuma jidarun, amma a tsakaninsu akwai katanga da ta shiga tsakani, shi bai sani ba.
يعقوب ابنه يعقوب بالبكاء أسفا
Eh, ala Yusufa. To sannan shi bai sani ba, shi ma annabi Yusuf alaihi bai sani ba. Duk annabawan su yi san yaron nan ya ji kanshi kuma ya kuka, haka ƙasa ta ji bakin ciki, ita ma ta yi kuka ba. Fa uqiba Yaqubu, sai aka yi wa annabi Yaquba bil buka'i, da kuka, asafan ala Yusufa, dan bakin ciki rabuwa da Yusufu.
إلى أن سألت
Hadaqatahu, har zuwa lokacin da ake yage idan sa dinga zubar da ruwa. Wa biyaddat ainahu, idan sai fari fat min alhuzni, saboda baƙin ciki.
فلما علم بذلك
Yayin da ya san haka,
كان بقية حياته يأمر مناديا ينادي على صاحبه على من كان مفطرا فليتقد عند
Ali Yaquba. Da ya gane haka, sai ya zama sauran rayuwarsa ya amuru munadiyan, yana sa mai shela, yunadi, ya dinga kira, ala sadaihi, ya hau kan rufin gidan, ya ce alaman kana mufdiran, duk wanda yake son karin kumallo, falyata gadda, ko ya zo ya ci abinci ko na rana inda Yaquba, inda Ali Yaqub, a gidan iyalin Yaqub, ya zo nan ya ci abinci. To wannan abin da aka ci, abin da aka ya same shi kenan.
وعوقب يوسف بالمحنة التي نص الله عليها.
Kuma annabi Yusuf alaihi shi kuma aka yi masa hukuba da musibar da Allah ya faɗa a Ƙur'ani, ta sa shi a rijiya, ta sai da shi, ta faɗawa kurkuku, duka shi ma dai haka yi, duk su biyan haka suka samu wannan. To shi yasa cewa idan mutum ya yi abinci, to ana so ya ba wa makota. Annabi alaihi ya ce Abu Zar, idan za ka yi miya, so sa ruwan roman da yawa domin ka ɗiba ka aika gidan makota, saboda haɗarin irin wannan. In aka yi aka gama suka ji ƙanshi, ba a ɗan miƙa musu ba, gobe alƙiyama ranar raddul mazalimi sai an fitar musu da wannan zalunci. To haɗari ne da wannan, na haka ake hattara wajen yin wannan. Haka kuma malamai suka ce idan kana da yaro da kuma maƙotanka suna da yara, in ka sayo abin badangarci, to kar ka ba ɗanka ya fito waje. In ya fita da shi waje, na sha'awa ne ya zo yana ci, 'ya'yan maƙota suka gani, wataƙila ba zai ba su ba, ko kuma ya ba su kaɗan sai su faɗa gidajen su kama 'ya'yansu kuka. To wannan Allah ba zai ƙyale ka ba. Ka zo da shi a gida ya gama, in ya gama ka bace fita. In ko ka san za ka bashi, to ka so yalwatacce, da an zo 'ya'yan maƙotan duk karawa kowane ka bashi, to za ka zauna lafiya. Sai kai hattara. Sana ka ce idan mutum yana da maƙoci wanda yake mai hancini, hancini ne da shi, da an ɗan ƙanƙana abu sai ya ƙorafi, kullum zai kawo maka ƙarar ɗanka, yaron nan ba shi da kunya, yana yin kaza kaza. Aka ce to kar ka raina wannan, sai ka cutu. Idan yana maka wannan, to kai kuma sai ka dinga tara yara. Idan ya maka laifin da a shari'a ana iya dukansa, kar ka dake shi, ƙyale shi saboda wannan ƙorafin. Ran da ya zo da ƙorafin, in ya faɗa a gabansa sai ka doke yara. Shi a zahiri ka gamsar da shi, a baɗini kuma ka nuna Ubangiji wancan laifin da aka yi da aka doke shi saboda shi ka dake shi, to don ka zauna da maƙocinka lafiya. Saboda shi maƙoci, Annabi alaihi salamu rantsuwa ya so uku, ya ce wallahi la yuminu, wallahi la yuminu, wallahi la yuminu. Ya rantse, na rantse bai ba da gaskiya ba, na rantse da Allah bai ba da gaskiya ba, har so uku. Sabai suka yi mamaki, bai gaskiya irin Annabi alaihi salamu as-sadiqul masduqu, aji ya rantse ya ko maimaita ko maitawa. Sai suka ce khaba wa khasira man ya rasulullah, ya taɓe ya asara, waye wannan?
Sai Annabi alaihi salam ce man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, shine wanda makocinsa bai aminta daga sharrinsa ba, ba cutar ba, amma yana ji in wani abu ya taso zai iya cutarsa, to nan ba shi da imani. Sa ake ta kaffa kaffa da harkar makoci. Allah ya kiyaye mu. Ya fi lantarkin nan da ake kira high tension hadari, inda ya makoci ne ya fi.
وروي عن الليث أن سبب بلاء أيوب أنه دخل مع أهل قريته على ملكهم ملكهم فكلموه في ظلمه وأغلظه له إلا أيوب فإنه رفق به مخافة على زرعه فعاقبه الله
Malikihim. Bi bala'ihi. To sai ya ce ruwaya anil Laisi, an rawaito daga Lais, anna sababa ibti bala'i Ayyuba, sababi ko dalilin bala'in da ya samu annabi Ayyuba alaihi salam, annahu dakhala ma ahli qaryatihi ala malikihim, da shi da mutanen alƙari sun shiga wurin sarkin su, fakallamuhu, su sauran mutanen garin sai sun masa magana fi zulmihi, a cin zaluncin da sarkin yake, suka je suka shiga suka yi bayanin zaluncin, wa agala zulahu, suka kuma kaurara masa magana, magana kakkausa suka faɗa sarkin, illa Ayyuba, sai annabi Ayyuba shine bai ba, fa innahu rafaqa bihi, shi sai tausasa masa, ya faɗa masa magana mai sauƙi. To a cikin hikayar da aka yi sai aka ce makhafatan ala zar'ihi, domin jin tsoron gonarsa tana cikin masarautar, in ya matsa masa ya faɗa kamar yadda sauran suka yi, to za a iya samun matsala a gona. Fa aqabahu Allahu bi bala'ihi, sai Allah ya masa uquba da bala'i. Amma malamai suka ce ita wannan ruwayar rahimallahu alqadiya, Allah ya ji kansa, bai kamata ya kawo ta ba. Haka suka ce, saboda likulli jawadin kabwa, dukkan ingarma yana iya dakushewa, wali kulli sarimin nabwa, dukkan takobi ga yawa jiri na wuce yana iya dakushewa. Ce ba wannan fuskar bace, saboda annabi ne ya fi gaban ya haka. Ya yi wannan ne rafaqa bihi saboda liya jiburahu, dan ya jawo hankalinsa, kama ƙala ta'ala li nabiyillahi Musa wa Harun faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Akan wannan yi masa haka ba komai ba, ce alƙali ya ka amma Allah ya masa gafara.
Wa mihnatu Sulaimana lima zakarnahu min niyyatihi fi kauni haqqi
fi janbati asharihi. Wace mihnatu Sulaiman, musibar ta samu annabi Sulaimanu alaihi salamu, lima zakarnahu, domin wato abinda muka ambata ne, min niyyatihi, wanda a zuciyarsa ya so fi kaunil haqqi, gaskiya ta zama fi janbati asharihi, a ɓangaren sirkansa, mahaifan matarsa. Wannan an ce ko a shari'arsa ko a tamu ba laifi ba ne. Ƙara ce ta zo gabansa da waɗansu da kuma sirkansa, amma ya yi hukuncin haƙƙin na wa'yancan ne ya ɗauka ya ba su, amma a ransa so ya ce ina ma sirkan ne da gaske, an ce ba wani mai laifi a wannan a shari'ar musulunci ko a tasa. Ko yau kai aka ce ga wani naka da wani ana shari'a, to za ka so naka yi nasara. In bai nasara ba za ka ji rashin daɗi, to Allah ba zai kama ka da laifi ba. Amma ka ce shi a mazaunin sana annabi, sai Ubangiji ya masa wannan.
Aw lil amali
bil ma'asiyati fi darihi, ko kuma wani aiki da aka yi na sabo a gidansa, wala ilma indahu, amma bai sani ba. An ce matar ce ta yi bai sani ba, sai daga baya ya ɗauki mataki, wannan ya zama shine ya jawo haka. Wallahu alam.
Wa hadhihi fa'idatu shiddati maradi wal waja'i bin nabi sallallahu alaihi wasallam.
Yace wannan shine fa'idar tsananin rashin lafiya wal waja'i da raɗaɗi bin nabi sallallahu alaihi wasallama, ga annabi mai tsira da amincin Allah.
Qalat Aisha.
Aisha ta ce
ma ra'aytu al-waja'a ala ahadin ashadda min
ban taba ganin rashin lafiya ga wani mutum ɗaya ba a shadda minhu, mafi tsanani Ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fiye da annabi mai tsirara mancin Allah. Annabi sai rashin lafiyarsa tsananta take shi, ba irin ta sauran mutane ba ce.
Wa an Abdullahi ra'aytu an-nabiy fi mardihi
Ibn Mas'ud ba? wa akan shadida.
Wa akshan
shadida. Yace Abdullahi dan Mas'ud ya ce na ga manzo annabi mai tsira da mancin Allah fi maradihi a rashin lafiyarsa yu aku, wato yana zazzaɓi, wa akan shadida, zazzaɓi mai tsanani.
Qultu innaka latu'aku Akan
Sai na ce wa akan shadida. Sai kai kana zazzaɓi, zazzaɓi mai tsanani.
Qala ajal.
Sai ce ajal, haka ne.
Inni u'aka kama yu'aqu rajulani minkum.
Ya ni ina zazzaɓi ne kamar yadda mutum biyu suke a cikin ku, ninka masa zazzaɓin ake alayhi salam.
Fa qultu zalika
Anna laka ajara ajara marrataini.
laka ajra
Sai ce wannan ya nuna cewa kai ladanka ninki biyu ne.
Qala ajal.
Ala ajal zalika kazalika, yace haka yake wannan ninka mun ake yi.
Wa fi hadisi Abi Sa'id
Radiyallahu anhu, ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah kare da a gare shi.
Anna rajulan wada'a yadahu ala nabi
Annabi sallallahu cewa wani mutum ya ɗora hannunsa akan annabi alaihi salamu.
Faqala wallahi ma uqiqu
Sai ce ada'u yadi alayka min shiddati hummaka. Eh, ba zan iya ɗora hannuna akan ka ba saboda tsananin zazzabinka. Zazzabin ya fi ya ɗora hannu sai kamar ya ɗora akan garwashi.
Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama inna ma'ashara
Sai inna
al-anbiya'i
lil iktisas ba ma'ashar al-anbiya yudha'afu lana al-bala'u. Mu al'ummar mako jama'ar annabawa, yudha'afu lana al-bala, ana ninka mana bala'i ne.
In kana an-nabiyyu yubtala Bil qamli.
bil qamli. Sai ka tara annabi ana jarrabarsa da kwarkwata.
Hatta
ya katulahu, har sai ta raba shi da rai, ta dinga binsa tana yi ayi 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 ina sai ya raba shi da duniya.
Wa in kana an-nabiyyu yubtala bil
Kuma bil faqari, kuma annabi akan jarabe shi da talauci, amma nan a fili kawai mutane su gani, amma shi ya fi son haka saboda gudun duniyar da suke da shi.
Wa in yakanu yafrahu bil bala'i kama yafrahuna bil rafa'i.
Yawa in kanu Ta ai innahu kanu damirul amri wa sha'ani, ya lamarin da sha'anin, kanu da ya farahuna bil bala, suna farin ciki da bala'i, kama ya farahuna bil raha, kamar yadda suke farin ciki da yalwa da samun buɗi.
In kanu.
Wata waya kuma ta ce kama ta farahuna bil raha, kamar yadda ku jama'a kuke jin daɗi an samu buɗi an samu yalwata, yadda kuke jin daɗi su kuwa suke jin daɗin bala'i. Amma saboda me? Saboda su yaƙini da suke da shi ga Allah, suna da tabbas wannan da yi musu akwai alheri a ciki, shi sa ba sa damuwa. Amma wanda yake zuciya ɗanya ɗanya yana ɗarɗar, in bala ya zo bai gane bai ba sai dinga damuwa. Sai dai su malamai suka ce, shin musifar a ita ne kankarar zunubin take ko a haƙuri? A ina ake samun wannan? Izzuddin ibn Abdussalam ya ce ba a musibar ba ne, in ta faɗa maka ba wani abu, haƙurin da za ka yi da yadda da hukuncin Allah, to a nan za a kankare ma zunubi a ɗaga darajarka. Waɗansu kuma irin su Ibn Hajar suka ce duk biyun ne, musifar gundarinta za a kankare ma zunubi, haƙurin da kai kuma da kuma yadda da hukuncin Allah shi ma kuma a kankare ma zunubi. Sai suka ce amma mutum haka in ba a cikin annaba ba alaihi salamu ba hana shi ya bakin ciki ba, ba hana shi ba jaza'u, raki da kuma suhudu, fushi da rashin yadda da kuma dajuru, ya zama ya ƙosa da musifar har yanzu ta ƙi tafiya, to na musifa a nan bala'i yake kuma mutum faɗuwa zai yi. Amma dan musifar ta zo ka ji damuwa a rai, wannan ba a hana ba. Shari'a ba za ta ɗauke ka daga abin da yake ɗabi'a Ta ce sai kai abin da ya wuce ɗabi'ar ka ba. Ba a yin wannan. Shi yasa Annabi alaihi salam da Sayyidina Ibrahim ya rasu alaihi salamu, sai ya ce wal qalbi yahzanu, dan ya buɗa mana ƙofa. Wal qalbi yahzanu wal ayni tadma'u wal lisanu la yaqulu illa ma yurdi rabbana. Sallama. Zuciyar tana bakin ciki, idan yana zuba da hawaye, amma harshen ba zai furta kalma ba sai abin da Allah ya yarda da shi. To za ka ɗabi'a ta ɗan adam ba a soke shi da kai ba in ba za a iya sauka, an yadda ya hawaye, an yadda ya bakin ciki a zuciya, amma harshen sai dai ya faɗa abin da Allah yake so, ya nuna ya yadda da abin da Allah ya yi, Allah ya ba shi lada a kai. Shine.
Wa an Anas anhu sallallahu alaihi wasallama.
To daga Anas, Allah kare da gare shi, daga Annabi mai tsira da micin Allah ya ce:
Inna izamal falakun
jaza'i ma'a izamil bala'i. Haƙiƙa girman sakamako yana tattare da girman bala'i. Daidai da girman bala'in ka, daidai da girman abin za ka samu. Shi kuma Allah subhanahu wataala ba irin mai gyara ba ne na mutum ya ji ciwo a dinga duba ana lalibe ina ne ina ne, ana sa hannu ana tabawa, kana ji kana ai nan ne nan ne, ana taɓo inda muke sai kai zullo ka miƙe. To Allah ba haka yake ba. Duk lokacin da zai taɓa ka kai tsaye zai maka kurin inda za ka taɓa ɗin, ba ruwansa. Kuma koyaushe ya so. Tare da wani malami yake can, kana so ka gane Allah kai haƙuri, to duba wayar da kake bugawa, ta ishe mu karatu. Duk wanda za ka buga waya ba ka jira sai ya shirya, ko akwai wanda kake jira? To Allah ba zai jiran ka ba. Duk lokacin sai maka sai maka kawai. Shi waya kaɗai ta ishe mu karatu. Duk wanda za ka buga ba ka jira cewa sai ya shirya sannan ka kawai da lokacin da ya maka daidai ko buga za ka yi. In bai ɗauka ba ka yi ta yi a ga miss call. To don haka Allah in ya tashi jar ba abin da ya sa kawai bugo maka zai, kai kuma ka karɓa in ka so ka zauna lafiya, in ka ƙi shi kenan. Allah ya kiyaye mu. Dai Allah ya mana sauƙi dai, ma buƙatar bala'i dai Allah ya raba mu da shi, ba mu da shi. Amma bala walana min ahlihi la nas'aluka al-afwa wal afiya fi din wa dunya wal akhirah. La nas'aluka al-afwa wal afiya. Akhirah.
Wa inna Allaha idza ahabba qauman ibtalahum faman radiya
falahu rida
wa man sakhata
falahu sakhadu. Idan Allah ya so al'umma ibtalahu, sai ya jarrabe su, famar radiya, waɗanda suka yadda ko wanda ya yadda falahu rida, to sai yadda ta tabbata a gare shi. Wa man sakida, wanda ya fushi ko falahu suhudu, sai fushin Allah ya faɗa masa, ya asara, bai ci riba ba. Allah na nufin al'umma sai jarrabe ta yanzu nan da wani abu. Daga mutane an zo an yi noma, an yi abubuwa iri-iri, kawai sai tsutsa ta taho ta cinye amfanin gonar. Dan na an zuba kuɗi an wahala, ko tsuntsaye su taho ko ɗango ya to sai cinye ta, shikenan. Wani bawan Allah da a nan cikin jihar Jigawa ne ma, ba sai na faɗi ƙaramar hukuma ba, makiyaya suka shiga gonarsa suka cinye waken da ya gaba ɗaya, gaba ɗaya suka cinye waken. Kuma a wannan lokacin shekara ta kai kusan 10, waken ba zai gaza naira 250,000 ba suka cinye. Da suka cinye aka zo Allah sa aka tara, ɗan sai ce bai yadda ba, aka je DPO ya matsa duk aka kamo su. Sai aka je aka gaya masa, yana zuwa ya tarar wani an cinye, aka ce da an kama su. Yana zuwa da masu kai waɗannan samari, sai DPO ne ya cece shi, ya ce akan me za ka kawo suna? Abin da na yadda da shi shine tun lokacin da aka zuba shukar, tun azal Allah ya rubuta wannan abin da ne abincin wayannan dabbobin ne, babu yadda za a yi ba su za su ci ba. Saboda haka na yafi, na yafi, ce na yadda haka ya rubuta, ba yadda za a yi mutum ya iya cin wannan abinci tun da haka ya rubuta. Saboda haka a je a rabu da su. Haka aka haƙura. To shugaban ƙaramar hukuma da abin ya kiɗa ma shi ji daɗi, sai ya saci fili, aka ce faɗi irin ginin da kake a so a maka. Eh, Kuma a roƙe shi addu'a ya yi. Ka san wannan? In yi addu'a Allah karɓa zai, dan yana da imani sosai malam. To haka shine, in ya yadda sai ya samu yadda, in ya fushi game da fushi. Eh.
وقد قال المفسرون في قوله تعالى من يعمل سوءا
Yujza bihi, yujza bihi.
أن المسلمين يجزى
Ibid duniya.
مصائب الدنيا وتكون له كفارة.
Sai wa qad qala al-mufassiruna fi qawlihi ta'ala, malaman tafsiri sun faɗa a cikin faɗarsa maɗaukaki, man ya'mal su'an yujza bihi, wanda ya aikata mummuna yujza bihi, za a saka masa. Sai suka ce annal muslima, shi musulmi yujza bi masaibi duniya, ana saka masa ne da musifin duniya, fatakuna lahu kafaratun, sai ta zame masa kafara. Wannan ba a lahira ba ne.
وروي هذا عن عائشة وأبي
Ko mujahidin. Wannan kalmar da masu tafsiri suka faɗa, an ruwaito ta ga Nana Aisha radiyallahu anha, an ruwaito ta da Ubayy dan Ka'ab radiyallahu anhu, an ruwaito daga Mujahid rahimahullah.
وقال أبو هريرة عنه صلى الله عليه وسلم.
Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce ya karɓo daga Annabi mai tsira da mancin Allah.
من يرد الله به خيرا يصب منه.
Man yuridillahu bihi khairan yusib minhu, wanda Allah yake nufinsa da alheri yusib minhu, to sai ya same shi da musifa. Amma sun yi ta magana, akwai riwaya ta zo yusab minhu, akwai yusib minhu. In ya zama yusib minhu mabni da abin da wato mafa'uli ne, amma yusab mabni lil majhuli. Suka ce wannan riwaya ta fi ladabi, dan ba a danganta musifar akan Allah ba. To Allah za a yi magana da shi, abu ya zama na shari ne, kau da shi ake so, yusab minhu, sai a same shi da musifa. Amma ka ce yusib minhu, to zai same shi da musifa. Haka suka ce ruwaya da ta zo yusab, ita a cikinta akwai ladabi a ciki. Illa dai suna magana akan tantancewa wajen lafazin, cewa kowanne gwargwadon abin da ya ji ya rawaito.
قال في رواية عائشة
Radiyallahu anha, ya faɗa a cikin ruwaya na Aisha radiyallahu anha.
ما من مصيبة تصيب المسلم إلا يكفر الله بها عنه حتى شوكة
Yushakuha. Ya ce ma, ita ce ma min musibatin, babu wata musifa tusibul muslima da za ta samu musulmi illa yukaffiru Allahu biha anhu, sai Ubangiji subhanahu wataala ya kankare masa nabi da ita, hatta shaukatu, ya ce hatta shaukati, hatta shaukata dai tana iya karɓa. A shaukatu sai ya zama mubtada ne, hatta shaukati sai zama hatta din jarra ce, hatta shaukata ai hatta ta judi shaukata, shi ma ya shakuha, duk wanne yana zuwa a ka'idar larabci. Har amin, har kaya da za ta soke shi, ta ɗan dungure shi, sai an kankare mutum zunubi da ita, ba za a bar shi haka ba.
وقال في رواية أبي سعيد
Radiyallahu anhu.
ما يصيب المؤمن من نسب ولا وسب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى شوكة لا يشاقها إلا كفر الله بها
khatayahu. Ya jato a cikin ruwaya Abu Sa'idin radiyallahu anhu, annabi alaihi sana cewa ma yusibul mu'mina min nasabin, babu abin da zai samu mumini na nasabin, wato wata musifa, wato wahala, wala wasabin, ko kuma rashin lafiya, wala hammin, ko kuma hammu. Shi hammu shine abin da kake tsammanin zuwansa bai riga ya zo ba, shine hammu. Abubuwa ne suke mutum yana ta tunani, ana cikin wa'yansu tsare-tsare da wani abu na rayuwa, to sai ake ganin alamar karaya za ta faru a cikin wannan abun, ko alamun rashin lafiya zai samu yayi ƙarfi, to wannan zai tsaya maka a rai ka kasa bacci.
To shine hammu. Wala huzinin, ko kuma baƙin ciki. Wala azan, ko kuma wata cutatarwa. Wani ne yi maka wata cuta, ko wata dabba, ko ta cizo, ko ta harbi, ko ta wani abu. Wala gammin, ko kuma abin da zai zo ya same ka kana ciki kake kake har ya hana ka bacci, ya dinga sa wuyanka yana shaƙewa saboda damuwa, to shine gammu. Hatta shaukatu, hatta ƙaya yushakuha da mutum zai taka ko ta soke shi, illa kafara Allahu biha khadayahu, sai Ubangiji ya kankare masa zunubansa. Wato karamci ne na Ubangiji subhanahu wataala. An ce shi yasa da yawa mutane na farko da idan suka yi wani abu da ya taɓa mutum bai masa daɗi ba, sai a kawo wata gwagwaɓar kyauta a bashi. Shi domin Allah ya haɗa ka da wata musifa kuma sai maka wata kyauta ta kanka da zunubi daga darajarka. To ni ma in abu ya same ka ta hanya ta, to na san Allah zai maka, to ni ma kwatanta karamcin Allah ko na gamu da karamcinsa gobe kiyama, sai ɗauko abin alheri ya bayar.
وفي حديث
To kuma wannan yakan, irin wannan yakan hana makirce-makirce. A cikin sarakunan mu ake malam yana gaya mana, cikin sarakunan Kano, Allah ya ji kansu, akwai wanda idan sai da ya kashe gulma, ya kashe sara, da an zo aka sari mutum aka aibata shi, kaga wannan haɗari ne. Jiya da na faɗa cewa Annabi Daniyala irinsa aka yi masa wajen Buktanassar ya ƙone su gaba ɗaya. To shi idan ka zo ka sari mutum a gurinsa, to in sha Allahu kuwa za a aika masa da kamar buhun gero kamar guda 12, buhun dawa 12, da riguna da kuɗi. Ba so kake baya ba, to an masa alheri. Gobe soki wani, to zuciya dama alherin ne ba ta so ya samu wani, dole sai kowa ya daina. Ai dan aka sare shi, ai so ake a nesanta shi, ai a rufe masa ƙofa. To shi kuma da an yi haka sai aika da kayan abinci da riguna da kuɗi. Eh, to gobe ka sake wani, to kana sai kashe wannan. Ai Allah saka musu da alheri. Eh, ƙwarai kuwa akwai zurfin ta kuma da iya mulki ba.
وفي حديث ابن مسعود: وما من مسلم يصيبه أذى إلا حات الله عنه خطاياه كما
Kamar yuhattu.
الشجر.
Ya ce wani hadisin ɗan Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa ma min muslimin, babu wani musulmi, yusibuhu azan, da wani abu rashin daɗi zai same shi, illa hatallahu anhu hadayahu, sai Allah ya karkaɗe masa zunubansa, kama yuhattu waraqu shajari, kamar yanda ko yuhattu waraqu shajar, kamar yanda ganyen bishiya da rani yake kaɗewa, haka Allah zai wa zunuban mutum.
وحكمة أخرى.
Akwai kuma wata hikimar daban banda kankara zunubin, akwai wata hikimar daban kuma. Allahu fil amradi da ajsamihim, da Allah ya sanya ta a cikin rashin lafiya a jikunan mutane. Kubul ajwa'i, da kuma bibiyar rashin lafiya, Wa shiddatiha, da tsananinta, inda mamatihim, yayin mutuwa.
عليها. لتضعف قوى
Nufusihim, domin ƙarfin nafsin ya raunana.
فيسهل
Khurujuha inda qabdihim, sai fitar ran ya sauƙi yayin karɓar rai. In jiki ya langab, in aka zo cire ran to yana da sauƙi. Wata hiffa alaihi ma'unatu an-naz'i, wahalar zara ran nan sai ta yi musu sauƙi.
عليهم
Wa shiddatu sakarati, da kuma tsananin nan na ɗacin mutuwa.
بتقدم
Dumil maradi, saboda gabatar da rashin lafiya ta yi, wadda afil jismi, da kuma raunin da jiki ya yi, wa nafsi, da nafsin ita ma ta yi rauni. Wace wata hikima ce ita ma, mutum ya gamu da rashin lafiya ta galabaita jikin, ya langabe ya langabe, a juya shi nan, a juya shi nan, a juya shi nan, To in an zo fitar ran ba zai sha wahala ba, daman jikin ba ƙarfi, sai ran ya fita cikin sauƙi. Sakaratul mautin za ta yi masa sauƙi, ce wata ce a cikin wannan. Mautul fuji'ati, saɓanin mutuwar wato fuji'a ba aka zihi da kuma kama shi lokaci ɗaya. Ahwalil mauta fi shiddati wallini wasu ubati, kamar yadda ake gani cikin saɓanin halayen masu mutuwa, fi shidda wajen tsanani, wallini da sauƙi, wasu ubati da wahala. Ya ce saɓanin wato mutuwar fuji'a, amma ita mutuwar fuji'a ɗin biyu ce, wa dukkaninsu wannan ta zo a mazaunin suka. Lokacin da mutum yake kan lafiyarsa yana ɗaukan abin da yake so, ya ci abin da yake so, ya taka inda zai ko ina lafiya, in aka zo cire rai zai wahala, sha wahala, so da komai nasa daidai yake, ba inda ya galabaita. To ana jin tsoron wannan. To rashin lafiya in ta zo tana maganin wannan. To a wani gurin kuma sai Annabi alaihi ce mautul fuji'ati rahatul lil mu'mini, mutuwar fuji'a kuma hutu ne ga mumini. Sannan wa uqubatu lil fajiri, shi ko fajiri uquba ce a gurinsa. Abinda ake nufi da hutu ga mumini, wanda shi kullum yana shirin mutuwa, tsakaninsa da Allah ya gyara akwai taƙawa, tsakaninsa da mutane ya gyara akwai husnul akhlaq, ba haƙoƙin jama'a a kansa, wala na harshe, wala na gaba, wala na dukiya, wala wani abu dai irin wannan, duk babu. To idan mutuwa ta zo ta ɗauke shi, ta hutar da shi duk wahalhalun rayuwar duniya da nauye-nauye kaf ta cire shi, ta kai shi cikin hutu. Shi sa ke cewa ja'alal mauta rahatan lana min kulli sharri. To ya shiga cikin alheri. Amma wanda baya shiri da Allah, tsakaninsa da mutane ba kyau, in ta zo to ta zame masa sharri, zai sha wahala wajen fita, kuma ta hana shi yin wasiya, ta hana shi warware nauyin da yake kansa, ya faɗa garari. Amin, Allah ya kiyaye mu. Faƙar ƙala sallallahu alaihi wasallam.
وقد قال صلى الله عليه وسلم مثل المؤمن مثل الخامة
Kamatu zar'i tufayu aharihu hakaza wa hakaza. Yawa manzo Allah mai tsira da mace Allah ya ce masalul mu'mini, kwatankwacin mumini, masalu khamati zar'i, kwatankwacin yabanya shuka ce, tufayyu aharihu hakaza wa hakaza, iska dinga kada ta dama ta kada ta hagu, tana haka mumini yake, haka bala'i yake masa. Yanda yabanya take yi haka shi ma yake, ba za ta faɗi ba. Ko kuma irin itace tsiro wanda ba shi da maƙyangyama, kamar sabara, kamar gwandar daji, kamar geza, irin waɗannan iska za ta dinga kaɗa su, tana dama tana hagu, musamman in iska ta taso ana ruwa, sai ta kwantar da sunan, ta kwantar da sunan har ƙasa za je. Amma in ruwan ya ɗauke sai ga sun yi kyau, sun yi shar, daji yana ban sha'awa. To haka mumini yake, musifa haka take a gurinsa. Amin.
وفي رواية أبي هريرة من حيث أتتها
Rihu takafi'uha, ya bato abu ita dalat ya cikin ruwa Abu Huraira, Annabi alaihi ce min haisu atat harihu takafi'uha, duk inda iska ta zo mata, ko ta gabar ko ta yamma, takafi'uha, za ta dinga kada ta ne, ta kada ta dama, ta kada ta ko ta da gabar ko yamma ko kudu ko arewa. Fa iza sakanat, idan kuma iska ta tsaya ta dalat, sai ta koma kyam. Wa kazalikal mu'minu yukfa'u bil bala, haka na mumini shi ma ake masa haka da bala'i. Wannan in ya ɗauke sai gan shi tsodar. Wasalil kafiri, shi kuma kwatankwacin kafiri kamar salil arzati samma mu'tadila hatta ya qasimahu Allah. Shi kuma kafiri kwatankwacinsa kamar arza. A nan ne ba zan sanaubar, shine arzatu, sanaubar. Shi sanaubar 'ya'yansa shine ake ce da shi fiya.
Za a gan shi kamar wato kamar ɗata ko kamar yalo, yana da ɗan tsawo haka. Shi sa ake cewa zuciya ita ta mutum ala shakali sanaubari, haka take ɗan zododo. Amma in za mu fassara shi a haka da Hausa sai mu ce ganji, bishiyar ganji ko bishiyar kuka. Duk ran da ta je ƙasa ta tafi kenan. Amma geza in ta je ƙasa za ta tashi. Haka mumini bala'i yake masa ya miƙe kawai. Amma kafiri shi da bishiyar ganji da bishiyar kuka ɗaya suke, duk ran da iska ta kai ta ƙasa to ba za ta sake tashi ba. To shi ma sai Allah ya ƙyale shi, dan da ya kama shi kawai ya gama da shi kenan. Ya ce samma wacce take wato kurma, cikinta ba rarakake ba, mutadila a tsaye take kyam, tana zuwa ƙasa shi kenan ta kasima hulla, sai Allah ya karya shi. Shi kenan mu bashi haka nake ga. Alhamdulillah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum.